أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba mu manta ba, a jiya mun tsaya muna bayani akan ulul albabi. Wa'annan ulul albabi su ne wata al'umma da take da kwakwale da hankali da tunani mai kyau, al'umma da suka fahimci Allah shi kaɗai ne kuma suka yarda shi Allah shi kaɗan za a bautawa, al'umma da suke kallon gaskiya su fahimce ta gaskiya ce kuma su yi aiki da ita, su fahimci barna su kuma gane cewa wannan barna barna ce kuma su yi ƙoƙarin kauce mata. Al'umma da ta tsaya akan gaskiya, duk ko wahalar da gaskiyar tsayuwar kan gaskiya ke samarwa, ita tana kan akan gaskiya. Wa'annan su ne al'umma wadda Allah ya kira su ulul albabi. Suna cika alƙawura da suka ɗauka, kan nan babu wata yarjejeniya da suka ƙulla ta alheri wanda suke karya ta. Ba su da ɗabi'u na munafukai, shi yasa zancen su babu ƙarya a ciki. In aka aminta da su, ba sa yin ha'inci, kan nan in suka yi alƙawari suna cikawa. Babu wata yarjejeniya da suke ƙullawa face wannan yarjejeniyar sun cika ta. Al'umma ne kana kallon su za ka san mutanen kirki, kan nan in kai mu'amala da su sai ka ce alhamdulillah. Tunaninsu mai kyau ne, mu'amalarsa kuma yayi. Sun yi wa duniya saki uku domin sun san babu komai a cikinta. Tsoronsu kullum Allah, kan nan rayuwarsu kullum ya za a yi su kamanta koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ulul albabi. Bai tsaya a kan nan ba, Allah tabaraka wa ta'ala na ta mana bayani don mu fahimce su dai, domin daga lokacin da ake faɗa maka ulul albaba, abin da ake so ka gaya a kanka shine ni ma ina ciki ko kuma bana ciki. Wa'annan ulul albabi, Allah ke cewa inna ma yatazakkaru ulul albabi. Kenan duk wa'azin da kai, duk wa'azin da aka yi, duk bayanan da aka yi na addini, in kaga ka fahimce su, ka shiga cikin ulul albabi din. Idan baka ciki, zaka fahimta baka fahimtar addini. Menene baka fahimtar addini? Ko ka gane, baka iya aiki da shi. To amma zaka ji aikin addini ya maka sauƙi domin kana cikin ulul albabi. Allah zai ci gaba da mana bayani akan su waye su don mu fahimce su ta hanyar ɗabi'unsu. Kai kuma ka kalli abin ka ci kana cikinsu. Idan baka cikinsu, wato kada ka ce ka ɗaga hannu shikenan ka miƙa wuya ka faɗi. A'a, yanzu tun da kana raye, yanzu ka samu dama da za ka shiga cikinsu, domin cikinsu ƙofar ba a rufe ta ba. Ƙofar annabtaka ce aka rufe, da haka ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka zama annabi don rufaffiya ce. Ba ka iya zama mala'ika domin da ƙasa aka halicce ka, ba da haske ba. Shi yasa ba za ka juya ka zama mala'ika ba. Ba ka zama cikin al'ummun da suka shuɗe a baya, sahabban manzan Allah, domin idanunka bai ga manzan Allah ba, sai dai ranar tashin alƙiyama in ka zan mutumin kirki a duniya ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kenan akwai abin da baka iya zama, amma ulul albabi ƙofofin a buɗe suke. To kuma kowace ƙofa mufattaha ce, a buɗe take. Abin da ya rage ga ɗan adam shine ya ratsa ya shige ta. Idan ka je ka a ciki, to kai wa Allah godiya, kan nan ka ƙara juriya wurin aiki. Idan ka ga baka cikinta, dan Allah ƙofar a buɗe take kuma babu masu gadi a gurin. Shi yasa da ka tashi kawai shiga za ka yi, kuma ƙofar a buɗe take. Cikin bayanin mu na ulul albabi za mu tashi a aya ta 200, aya ta 22 kai ko, cikin suratul Ra'adi. Allah yake cewa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa wallazina sabaru.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
A wannan ayar har sakamakon ulul albabu sai da aka bayar. Kan nan aya ta biyu ita kuma bayan ta sai aka ƙara yin bayani filla filla, a faɗa maka irin sakamakon da zaka samu da kuma siffofinta.
Allah ke cewa wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri kuma suka jure. Wanda suka yi haƙuri suka jure, suka yi haƙuri wajen bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin da suke bautar Allah sun yi haƙuri, domin Allah umarce sai ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu kuma wattaqullaha. Allah ce ku yi haƙuri kan nan ku jure, ku yi ribaɗi, ku kuma ji tsoron Allah. Wato haƙuri akan bala'i da fitina da take afka ɗan adam na jarabawa, wanda ba ta ƙarewa ɗan adam sai ran da ya mutu. Babu ɗan adam da zai ce ya yi rayuwa ba fitintunu a cikinta, akwai. To amma kuma wanda yake morar fitintunun rayuwa shine wanda ya haƙuri da ita, kuma ya yarda jarabawa ce daga wurin Allah, ana so a gwada shi ne, zai gode ne ko kuma zai zama kafiri, zai yi haƙuri ne ko kuma zai gasa ya fara cewa wayyo Allah. To waɗannan da suka yi haƙuri akan fitintunu da suke afka a kansu na jarabawa, waɗanda suka yi haƙuri wajen juriyar bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke da haƙuri domin kaucewa duk abin da Allah ya ce haramun, domin duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta maka wallahi baka buƙatarsa, amma kuma shaiɗan na ƙawata maka shi. Shi kuma zuciyar bil'adama, annan nafsa la'ammaratun bi bisu, zaka zo ka tara tana ɗamfare da tana maka umarni da abin da yake mummuna ne. Shi yasa zuciyar ɗan adam tana kwama cale da sha'awa. Ita kuma sha'awa wata aba ce da take burge idanu, kuma idan zuciya tana da zazzaɓi na rashin lafiya sai ka tara sha'awar ta shiga ciki ta yi katutu. Amma kai matsayinka na mutum sai ka zama cewar ka jure, ka yi haƙuri akan dukkanin sha'awa. Duk yanda giya ta kai da kyau baka shanta, duk yanda ƙwaya ta kai da ana baka bayanin za ta warware ma matsalolinka baka sha, ka yarda Allah shi zai warware maka. Duk yanda mace kai ta kai da kyau wallahi ba za ka yi zina da ita ba. Kuma Allah Ubangiji ya baka dukkanin abin da ya kamata ka yi zina, domin kana da ƙarfin, kana da kyau in ma kyakkyawa ne kai, kana da dukiya, kana da takalmin zina, kana da mota, kuma duk da haka ka ce ba ni yi saboda Allah ya hana. Wannan haƙuri ne wanda ake buƙata ɗan adam ya yi. Amma kun ga duk wannan haƙurin sai ka yi shi da sharaɗi guda ɗaya. Domin haƙuri kala biyu ne, akwai haƙurin da za ka yi shi don dole, ko kana so ko ba ka so. To shi kuma wannan haƙurin in ka yi shi don dole, kana daga cikin ulul albabi? A'a, baka ciki, domin kowa ma yana yin wannan. Duk yadda ɗan adam ya kai da rashin haƙuri a duniya, akwai bala'i idan ya gani wallahi sai ya ce ya haƙura, saboda ba yanda zai yi. To amma muna bayani akan wannan haƙurin. Allah ce wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri ibtiga a wajhillah, domin neman fuskar Allah. Sun yi haka ne dan neman yardar Allah. Kenan sun yi haƙuri duk da suna da ikon yin ƙin yin haƙurin. Ɗan adam ya ƙi yin zina, yana da damar ya yi zina. Ya ƙi yin sata duk da in ya sata ba abin da zai faru. Ɗan adam ya ƙi yin zalunci duk da cewa duk garin ba mai ƙarfinsa. Ya ƙi cutar da na ƙasa da shi duk da cewar ba za su iya tsalle su taddo shi ba. Ya tsaya akan gaskiya, yana duba Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ƙin yin wasu abubuwa kuma ya jure a kai. Wani ya cutar da shi ya haƙuri, amma akwai yadda zai da shi inda an bar shi. To ya yi wannan haƙuri ne domin yana neman yadda ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne so yake Allah ya yarda da shi. Shi kuma Allah in kana so ya yarda da kai zai yarda da kai. Domin shi Allah duk abin da ka nema zai baka, haka yake, wa atakum min kulli mai ma sa'altumuhu. In dai ka nema Allah ya ce zai baka. Kana son yardar Allah ne, wallahi Allah zai yarda da kai. Kana idan kana son yardar shaiɗan, kana son ka zama shege, kana so ka zama mugun mutum, shi kuma Allah yana nan madakata yana gafarta zunubai. In ka zo ka ce a yafe zai yafe ma. So ake dai a taimaka maka shiga aljanna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina sabaru, wa'annan da suka yi haƙuri ibtiga'a wajhi rabbihim, domin neman Fuska ta ubangijinsu na su zauna lafiya kuma su samu lada wurin Allah tabaraka wa ta'ala, shi yasa suka yi. Akwai kuma aiki na biyu. Shi kuma wannan aiki na biyu wata irin ibada ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ware, ya ce wannan tsarin zaka baka yi su. Sauran ibadoji idan mutum ya kalle su suna da nasu irin tsarin, amma sallah tsarinta ya zama daban. Allah ce wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Sun tsaye da sallah a lokacinta, sun tsaye da sallah suna yin ta kamar yadda manzon Allah ya ce ai sallah sallallahu alaihi wasallam. Sun tsaye da sallah sun cika ruku'unta, sun tsaye da sallah sun cika sujjadarta, sun tsaye da sallah suna yin ta cikin hushu'i da nutsuwa. Domin ita sallah duk abin da zai ɗauke maka hushu'i so ake a kau da ita ma kafin a yi sallah. Domin ana so lokacin da kake sallar ka ji Ubangiji kawai kake fuskanta. Shi yasa aka ce kana sallah fala yamsahu hasa, wanda yake sallah kada ya dinka share wannan ƙasar da take goshinsa ko da take ƙasa, domin a rahama ta Ubangiji yana tana fuskantarsa. Yana yi ne kawai yana ji kamar yana gaban Allah, domin ƙoƙuwar ihsani ne. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi Allah yana ganin ka in kai baka ganin Allah. To wanda ya ce Allahu akbar, ya ce Allah mai girma ne, yanzu ya tattara hankalinsa ga baki ɗaya ya koma zuwa ga wanda ya halicce shi. Idan sallar ta shige shi sai ya ji wata nutsuwar da bai taɓa samun irinta ba. Shi yasa wallahi salafus sali, ban ce da kai mutanen yanzu ba, kamar Urwa ibn Zubair, lokacin da ya samu matsala a kafarsa da za a yanke masa kafarsa, aka ce bari a bashi magani ya sha domin a kashe zafin kafar sai a yanke. Ya ce ku ƙyale ni, in ina sallah ku yanke ta. Lokacin da ya tada kabbarar sallah, shauƙin da kuma ya tattara hankalinsa zuwa ga Rabbul Izza, wallahi babu abin da ya faru aka yanke kafar bai san an yanke ta ba. To sallah da kake yi ka ji ka nutsu kuma ka ji kana jin daɗin sallah, ana cewa Allahu akbar ka ji wata irin nutsuwa ta zo ma kuma ka ji farin ciki. Amma da ka ji an ce Allahu akbar ka yi tsaki, to baka cikin waɗanda suke tsaye da sallah. Za ka rinka jin wani farin ciki. Kun san me yasa? Idan kuka duba a cikin sallah akwai kiran sallah da ake yi, ban san ko al'umma suna sanin fassara ta ba. Allah yake cewa ka faɗa ta bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi mafarki, manzan Allah ya ce mafarkin na gaskiya ne. Aka ce a miƙawa Bilali, domin Bilali yake ce an damin ka sautar ake gayawa Abdullahi ibn Zaidi, kan nan yayi kiran sallar. Daga ciki zaka ce hayya alal falahi, shine jama'a ku taho zuwa ga babban rabo. Kuma a ce hayya alal falahi ka ji ranka ya me ya ɓaci, akwai matsala. Domin inda kira aka yi yanzu a nan unguwar nan, nan gwarin fa, aka ce jama'a ku zo miliyan guda guda za a ba ku, tsakaninku da Allah waye isa ya riƙe mutane a masallacin nan? Ku san me yasa? Saboda ita miliyan guda din mun yarda da ita. Amma kuma hayya alal salati da ake kira da hayya alal falahi da ake kira, al'umma mafiya akasari kamar shakkunta suke yi. Ye kuwa aka yi aka ce ku zo ga wani babban rabo yana tare da ku, ku taho ku zo ku karɓa. Shi yasa mumunai wallahi a wannan lokacin in aka kira gudu suke, sai aka ce a'a, i'tu salatu wa alaikumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Sai da aka yi musu wa'azi aka nuna su sassauta me gaggawan, ku dai taho a hankali, saboda falahin da yake tattare da ciki suke gudu suke tahowa. Aka ce a'a, ku dai taho a hankali, shine shari'a kuma shine addini. To amma idan aka waye gari daga lokacin da aka kira sallah sai ka ji ranka yayi baki, aka rabu ka lawo ka tambaye kanka, baka cikin ulul albabi. Wannan ƙofa ma za a iya shigarta. Allah ya sa mu shiga. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya maka cewa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Daga lokacin da ɗan adam ya tsaye da sallah, alamar sallarsa ta tsaya shine zaka ga hannunsa kuma ya buɗe.
Shi sa duk lokacin da Allah ya magana sallah sai ya ce kuma wa atu zakata. Lokacin da aka aika Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal garin Yemen, mazala ke cewa farko abin da za ku kiraye su a kansu, ku kiraye su akan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yace idan sun muku biyayya ku ce to Allah ya umarce su da yin sallah guda biyar fil yawmi mai wal laila, a cikin yini da kuma dare. In suka yi biyayya to ku ce Allah faranta musu wata zakka tu'khadhu min agniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Ana karɓa daga mawadata a mayar da ita hannun talakawa. An ba da wannan umarnin ne bayan sallah ta me ta tsaya. Shi yasa duk lokacin da kaga Alƙur'ani ana ambatan sallah, abin da yake biyo bayan ta sai a ce to ka buɗe hannunka. Jama'a an fahimci ma'ana a buɗe hannu? Shine ba fa an ce ka buɗe gaba ɗaya ba, an ce wala tabsudaha kullal me basdi, ba a so hannun ka shimfiɗa shi kowane irin shimfiɗawa, fataku da maluman mahsura, sai ka zan wawa mara wayo, ba shi ake so ba. Ya zama dai allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika me qawama, wanda idan zai ciyar wallahi baya wuce gona da iri, baya yin kuma rowa, kaga hannun ya riƙe shi gam kamar jariri. Ya ce a'a, ana so ka ɗauki tsaka-tsakiya ne a matsayinka na ɗan adam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana bayan sun tsaye da sallah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa wa anfaqu, sai kuma suka ciyar mimma razaqnahum, daga abin da muka ciyar da su, daga irin arzikin da muka ba su. Kenan bayan sun yi sallah wallahi suna kyauta, bayan sun yi sallah suna sadaka, bayan sun yi sallah suna da taimako. Shi yasa Allah ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace wallahi ba za ku kai gaci ba. Menene albirra? Malaman tafsiri suka ce aljanna. Ba ka iya kaiwa ga aljanna sai ka ciyar daga abin da kake ƙauna. Wa atal mala alame hubbihi, ka ɗauki dukiya ka ba da ita duk da kana ƙaunarta, ka ce ga dukiya fi sabilillahi na ɗauka na bayar. To daga lokacin da ka tsaye da sallar nan sai aka ce to su ba da dukiyarsu fi sabilillahi. Duk da haka shari'a ta ce kasu zamfa wawaye, ka ba da dukiya daidai gwargwadon iyawanka, kana ba da dukiya kuma kana lissafi. Allah kaɗai ne yake kyautar da baya lissafi. Allah ne zai baka arziki bigari mai hisabin, amma kai an ce ka lissafa, ka duba nawa ne ka aje, ka duba nawa kake juyawa, ka duba nawa ne ribarka, ka duba buƙatarka. Kan na yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Kenan me ya kamata kai? Sai ka ɗauki abin da ya afuwa a ciki sai ka ce ungo, domin wannan afuwar ko ka bayar ko kakka bayar ba za ta maka komai ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai umarce ka ka ɗauki buƙatarka ka ɗauka ka bayar ba, cewa ya abin da ya ragowa kan buƙatarka aka ce ka bayar. Cikin ci da dukiyarsu suna ci da matansu, ba mugaye ba ne. Ka ga mutum Allah ya bashi arziki amma a gidansa ana wahala. Wallahi ga arzikin, in ka ci abincin gidansu gobe ba za ka dawo ba, saboda babu daɗi. Babu irin motar da ba zai shiga ba, babu irin tufafin da ba zai sha ba, amma abincin gidansa malamai babu daɗi. Ba matar ce ba ta iya dahuwa ba kaɗai, in ma ba ta iya dahuwa ba, ai malam akwai arziki. Inda arziki a ɗauko mai dafa abinci mana, ko kuma ka auro mai dafa abinci ka ƙara, karka ce in ji malam. Sai a ci gaba da yin ma'amala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa anfaqu, sai suka ciyar mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, sirran a sirrance, shi ya fi lada, shi yasa aka fara kawo shi. In tubdu sadaqati fani in mahi wa in tukfuha wa tu'tu al fuqara fa hiya khairul lakum. Yace wallahi idan kuka bayyana sadaka madalla, shari'a bata haramta ba in zaka ba da sadaka ka ɗauko gidan TV kaf ka kawo gabanka, ka ɗauko duk ɗan social media ka tara su, jama'a zan ba da sadaka, ka bayar. Ba mu san zuciyarka ba, amma fa akwai sharaɗi. Dan wa ka yi? Ka tabbatar ka yi dan wa? Dan Allah.
Shi sa kai kuma in ka ga mutum ya tara duniya na bada sadaka, kar ka fito ka ce kai ba dan Allah aka yi ba. Sai ka zama irin waɗanda Ƙur'ani ya bayani a kansu, waɗanda in mutum ya kawo sadaka ƙarama sai su ce mai Allah zai da ƙarama, in ya kawo babba su ce riya yake yi. Babu ruwanka da wannan. Zaka in tubdu sadaqati fani in mahi, idan kuka bayyana sadaka kowa ya ganta, wallahi madalla da ita. Amma wa in tukfuha, amma in kuka ɓoye ta, wa tu'tu alfuqara, kuka ɗauka kuka ba mutanen fakire waɗanda ba su da shi, Allah ya ci wannan ya fi zama alheri. Amma kowanne akwai alheri a cikinsa. Shi yasa waɗanda za su shiga cikin ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah ɗin, daga cikinsu akwai mutumin da yake tasaddaqa bi sadaka, wanda sadaka ya da wani abin sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminu. Wallahi har sai da hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya ciyar ba. Ya ɓoye sadakar, matarsa bata sani ba, ‘ya'yansa bata sani ba, duk duniya babu wanda ya sani daga shi sai ubangijin da ya halicce shi. To su sahabbai in suka tashi kyautar, har kai da suke ba sadaka wani lokacin ma ba sa so ka sani. Shi yasa kun ga hadisi na ma'ana dan Yazidu, sai ka tara a cikin dare ko duhun asubahi idan mutum ya fita, kun san me yake yi? Sai ya fita da kuɗi tsibi-tsibi, sai ya sanya a cikin ajuhunsa ko a cikin jakarsa. In ya zo masallaci ana sallah, sai ya zo kusa da wani yana sallah, ana cewa assalamu alaikum, domin lokacin ana idan da sallah asubahi bigalasin ne, ana yin ta bigalasi kuma a idan da ta da galasi. Cikin wannan duhun asubahi ake idar da sallah asuba, kuma a lokacin masallatai babu fitilu a ciki kamar inda ya tabbata a cikin hadisi. To da sai wannan mutumin sai ka kawai sai ya dubi na kusa da shi, sai ya ɗauko dubbujan kuɗaɗe sai ya maka masa, kai ba ya maka masa ba, sai ya kwaɗa mar, domin tana da yawa, sai a kwaɗa mar kuɗin, wallahi sai ya fita. Kun san me yasa? Baya so ya san wanda ya bawa, baya so wanda ya bawa ya san me shi ya ba. To shi da wani sahabi ya je wannan kyauta a ɗansa ya ba, shi kuma ɗan mutumin kirki ya dawo da asusuba bayan gari ya waye tar, sai ya ce baba an min sadaka a masallaci. Ya ce me? Ya ce kuɗi da ya ce wala ba kai niyya ba. Sai kuma asiri ya tonu. To sadaka tana buƙatar a ɓoye ta, amma fa in ka bayyana shi ma ka yi daidai kuma za ka samu lada. Abin da ake so shine a yi ta danwa dan Allah kawai. Kuma kai da kake gefe guda ba kai ka san wanda ya sadaka dan Allah ba, ba ka san kuma wanda ya sadaka ba dan Allah ba, ba ka san komai ba. Iya abin da ka sani shine wanda ya yi mai ya yi sadaka, wanda ya sadaka dan Allah, Allah kaɗai ne ya san shi, amma kai baka san shi ba. Shi kuma wanda ya sadakar ya san dan waye. To Allah ke sa daga cikin abin da muke azurta su suna ciyarwa sirran a sirrance, wa alaniyatan, da kuma a bayyane, shi ma ya halatta. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, yana da wahala wannan, amma in aka yi haƙuri, tunda magana ake yi dan Allah, to kuma ba ta da wahala. Idan ka duba abin da zaka samu na riba, malam, ba ta da wahala. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan kai musu mummuna abu, wallahi za su maida maka da kyakkyawa ne. Shi ba ruwan shi kawai, ba kai kake gabansa ba. Ba za ka ga yana ta wani kumfa ba, shi wallahi sai ya rama. A'a, ba haka ba ne, ba shi yake gabansa ba. Shi abin da yake gabansa shine ya tabbatar ya aikata abin da yake shi zai samu ya shiga aljanna. Allah ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Da kyakkyawa da mummuna ba ɗaya ba ne. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da abin da yake shi da mafi kyawu. In mutum ya maka abin da bai dace ba, kai kuma kai masa abin da ya dace, to sai me? To fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, idan ka zama haka kake, wannan mutumin da tsakaninka da shi akwai gaba, sai ya koma ka annahu waliyyu hamim, sai ya koma kamar siriki. Ba haushi zai fahimta wannan fassarar. Sai ka ga ya koma kamar sirikinka saboda kunyarka da yake shi.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. In zaka tunkuɗa karama, karama da wanda ta fi wannan mummunan abin da aka yi ma kyawu, domin wannan shi ke fassara kai waye kai. Wasu ke ba da labari, in ya inganta, cewar wani Bayahuda ya zo yake bin manzon Allah bashi. Da ya zo ya samu sallallahu alaihi wasallama, sai ya furta wata magana ga kabila ta Banu Abdulmanaf. Sai ya ce ai su Banu Abdulmanaf mutane ne masu taurin bashi. Umar ɗan Khaɗɗabu na gurin, sai ran Umar ya me ya ɓaci, sai ya ce manzala bari in sarewa wannan wuyansa kowa ya huta. Ya ce ai ya ci mutuncin ma gaba ɗaya ma ƙabilar ku. Manzala ce haba Umar, ai abin da ya fi cancanta ka ce da ni shine da ka faɗa min ka umarce ni, ni in dinka kyautata biyan bashi, shi kuma ya dinka kyautata neman bashin da ake ban shi. Lakana aula. Manzo Allah sai ya ce ga kuɗinka. Aka faɗa masa magana mai kyau ya tafi. Wannan ita ce mai rayuwar, kuma haka ake so a ga musulmi. Shi yasa wata Umar bin Abdulaziz yana khalifa, malamai, khalifa a ce kamar gwamna ko kuma a ce shugaban ƙasa, kai a khalifa ya wuce ma shugaban ƙasa, dan ƙasashe da dama suke kansa. Yana khalifa na musulmai, ya zo wucewa ko ya ɗan tunkuɗe wani bai sani ba, sai mutum ya kalle shi, kai mahaukaci ne. Umar ɗan Abdulaziz ɗaga kai ya kalle shi, sai ce a'a, ni ba mahaukaci ba ne. Cikin masu gadi wani ya felle takobi zai sare shi, zai sare shi. Umar ce me faru? Ya ce baka ji ba yana ci ba mutunci nake so in sare. Ya ce a'a, tambaya ta yi, ni kuma na bashi ne. Ya ce ni mahaukaci ne, na ce ni ba mahaukaci ba ne, shi kenan. To irin wayannan ansa ita ce ansar da ɗan adam za ka ba da ita akan abin da aka zo maka da shi mai mummuna, sai kuma a zauna mai lafiya. Wallahi mutumin ko da yana ta kumfar baki a wannan lokacin, inda zai koma gida ya yi tunani, sai ka tarar kunya kuma ta hana shi fitowa, saboda ya ga an nuna masa mutuntaka. Kamar inda Ahmad dan Hanbal wani mutum ke ta tsine masa, in ya tsine masa sai ya masa albarka, kai kuma Allah ya tsine ma, ce kai kuma Allah ya ma albarka. Mutumin banza ce kai kuma mutumin kirki. Ɗaya daga cikin ɗalibansa na ce ya mutum na tsine maka yana zagin ka, kai kuma kana maida masa alheri. Sai ya ce kowa na ba da abin da ya mallaka ne, shi tsiya ya mallaka, tsiya ita yake miƙowa, ni kuma arziki na mallaka ita nake bayarwa. To wayannan sahabbai da kuma wayannan mutanen da suka shuɗe na baya binnan sun fahimci ma'anar menene, wato tun kuɗa kyakkyawa, tun kuɗa mummuna da kuma abin da yake shi ne kyakkyawa. Sun fahimci ma'anar. Duk da shari'a bata haramta in aka yi maka abu ka ɗauki mataki na shari'a ba. Idan aka muku wata uquba fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Amma mai Allah ya ce wala in sabartum. Kun gani, idan da kun yi haƙuri ya fi, amma in aka ma babu laifi ga shari'a ka zo ka ce wallahi wane ya cutar da ni, ni kuma ban yarda ba, sai a ɗauki mai mataki na shari'a akan wancan mutumin. Amma Allah ya ce wallahi da ka yi haƙuri, da wannan ya fi alheri ga masu haƙuri ɗin. Shi sa daga lokacin da ɗan adam ya kumbura aka cutar da shi ya kasa yin haƙurin, an yi haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane biyu ana ta zage-zage, ɗaya ransa ya ɓaci, idansa ya yi ja, ya kumbura, so yake a buga. Manzon ke cewa na san wata kalma da wancan mutumin zai faɗe ta, zahaba anhu ma ya jido, wannan abin da yake ji wallahi zai tafi. Suka ce ya Rasulullah mai zai ce? Ku ce ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan aka saba ce kai manzo Allah ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ji nutsuwa ta zo masa. To kai ma daga lokacin da kaga ka rikice ana riƙe ka kana yunkuri, dama an kai wa da ma ka san ka shiga uku, ko ƙarshen ta ka je hannunka ya je ya kai ka ɗan taɓa wani mutum sai ya kwasa. Yanzu ma mutane Allah ne ya san wanda yake rayu, Allah kaɗai ne ya san wanda yake rayu. Kai dai kaga mutane suna tafiya wasu takardu ne. Kaga mutum yana ta ɓari yana ta tsalle. Allah Ubangiji ya sauƙi. Malam Hassan, Allah ya maka albarka. Muna cikin mota da Malam Hassan, Rikici da mota ya kama, sai ga wani mutum ya fito daga cikin keke napep, wani tsoho ya dirfafi wasu yara zai rigima da su, yana ta tsalle yana jijjiga. Ina ta kallon tsohon nan, bayan mun zo na ce yanzu wannan tsohon bai kamata ya fara haƙuri ba, yanzu wannan in aka yi kuskure aka ture shi mutuwa zai yi. To kuma lokacin da aka biye masa in ya mutu shi kenan sai a ce mutum ya kashe mai mutum. To kai kuma a matsayinka na saurayi, tunda tsohon da shi da wani saurayi ne suke ta bugawa, saurayin yaro ne, tsohon kaka ne, amma wai zai faɗa da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ya samu mai sauƙi. Shi kuma yaron da ya fahimci idfa a billati mai hiya ahsan, da ya zauna lafiya, domin in ya biya wa wannan tsohon sai ya kashe shi. Dama tsoho ne, ga diabetes ba maki akwai, ga hawa hawan mai jini, ga hawa hawan ruwa, ga komai ya hau, shekaru masu ma sun mai sun hau, immunity ya mai ya yi dropping, kuma shaidan ya ƙi barinsa, yana kuka yana jijjiga, jiki na rawa, wai zai faɗa. Allah ya kiyaye. To abin da yasa nake faɗa muku wannan saboda musamman samari, a yi haƙuri, a yi me, a yi haƙuri. Domin wallahi in kai wasa kana taɓa wani sai ya faɗi ya mutu, shi kenan ka shiga uku. To kuma yanzu ba a magana wa yake da gaskiya, ba a magana waye bai da gaskiya, labarin gaba ɗaya ya me ya canza. Ka kashe mutum kana kallo gagawa a gabanka. Allah ya sauke, Allah ka yaye mana fitina. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yadra'una bil hasanati sayyi'a, wato duk inda aka samu wani abu wanda yake mummuna ne sai su tunkuɗe shi da abin da yake shine kyakkyawa. Allah ce ula'ika, kaga irin waɗannan mutanen, waɗannan ulul albaba din inji Allah, lahum uqubad dar, su suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Wato ita nihaya ɗinsu, wato za su shiga wani gida ne mai kyau wanda yake mahamuda ne, abin godiya ne a cikinta. Mai uqubad dar, za su shiga aljanna. Da haka kun ga an lissafo su waye wa'annan mutanen da muke ta bayani, ulul mai albabi. Idan baka cikin su to ƙofa a buɗe take kuma ba mai gadi, ka shiga. Idan kana cikin su, dan Allah ka tabbata a ciki, kar ka fito. Kuma wannan shi zai sa ka zauna a duniya mai lafiya, al'umma su yabe ka, kai ma ka yabi kanka, ‘ya'yanka su yi alfahari da kai. In ana magana su ce babanmu duk garin nan an san shi da haƙuri. Wani ma an ka zo neman aure, musamman ku samari, sai ka ji an ce da kai ɗan waye, ɗan wani, Allah sarki, wani damo, sarkin me, ku ba shi matar. In dai wannan ne ko matarsa ta kada shi ba zai komai ba. Abun kunya ne matarka ta kada kai, kar ka dai ba da labari. Ai kayan kala biyu ne, akwai wanda ake yi ana kada kowa, akwai kuma wanda ba a ba da labarinsa, suna nan da yawa yi. Allah ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke so mana bayani akan uqubar dar ɗin nan. To wannan uqubar dar din, ita wannan ƙarshen gidan da za su shiga, wannan aljanna da za su shiga, wace irin aljanna ce? Ya kamata mu santa ai, wani irin gida ne? Shine Allah zai mana bayananta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Allah ke cewa jannatu adni, wata aljanna dawama ce malamai, wata irin aljanna ce kuma ta dawama. Ita aljanna fa malam, kun san lambu? Wato wani irin gida ne da yake cikin lambu, gurafun min fawqiha gurafun me mabaniya tajri min tahtihal anhar, ce fi jannatin me na'im. Aljanna tana da ni'ima a cikinta, ga abubuwan ciki gine-gine ne iya kallon kamala. Kai, aljanna ta yi ba, kuma ba a mutuwa a ciki. La yasma'una fiha lagwan wala me Ta'asima, daɗin aljanna a zo a ce wai ba wanda zai ɓata ma rai kawai. Malam, ko wannan ne aljanna ta isa a ce gaba ɗaya ba bakin ciki aljanna. Kai kuma koyo ranka ya ɓaci, ko yau ranka ya ɓaci, musamman kana tuƙi, wani kawai zai sha gabanka kuma ya tsine ma albarka haka kawai. Wani ya zo wucewa ya doki motar ka ya ce matsiyaci. Ka kalli mutumin ka ga to wai me ya haɗa ka da shi? Shaɗan ne kawai turo shi. Kuma domin a nuna maka duniyar ba komai ba ce. To sai Allah ke cewa jannatu adnin, wata irin aljanna ce ta dawama, ya da kuluna hawan da su za su shige ta, in ji Allah. Wannan gidan wata aljanna ce da aka shige ta. Malam, in aka shiga aljanna na an rufe ƙofa, ba mutuwa, ba tsufa, ba rashin lafiya, babu gajiya, babu wai na ci abinci ciki da ya cika yanzu ba ina zan sa sauran, ba haya, ba fitsari, ba majina, babu kuma zubar da yawu. Malam, rayuwa ce wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman mai wa mulkan kabira. Malam, ni'ima ce kawai kake ciki, kuma wallahi za ta tabbata. Wallahi, wallahi akwai aljanna, wallahi akwai wuta. Na rantse da Allah da ya bani labari, aljanna gaskiya ce, kuma wutar me gaskiya ce. Amma wuta Allah ka nesanta mu gabarinta, aljanna kuma ka saka mu a cikinta. Shine fatanmu, shine Allah tabaraka wa ta'ala jannatu adnin, wata irin aljanna ce ta dawwama, yadkhulunaha, wanda za su shige ta, ba su kaɗai ba. In Allah ya tashi ma wani kyauta, Allah ya ce wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka zama mutanen kirki daga cikin iyayensu. Wa man mai salaha, wanda ya zama mutumin arziki ya kyautata ayyukansa daga cikin iyayenka da kakanninka da kakannin kakanninka har kan Annabi Adamu, duk mutanen kirkin da suke da alaka da kai, wanda ya zama mutumin kirki, Allah ce zai shiga da shi aljanna tare da kai. Wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zuriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kai imani kana da wasu zuriya, 'ya'ya, su ma suka yi imani irin naka, Allah ce za mu haɗa ku a aljanna. Ba ana nufin wai gida ɗaya za ku zauna ba. Ina aljanna ba a zauna gida ɗaya ai, kowa da nashi, kowa da gidansa, ɗanka da nashi gidan, wancan da nashi gidan, wancan da nashi gidan. Sai dai a kira ana bayanin ni'ima, ana subhanaka Allahumma wa kai abin yayi mala. Kuma wala kun fiha ma tashtahi me anfusakum wala kun fiha me ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya ce wallahi duk abin da zuciyarka take so sai ka ganta, duk abin da ranka ya nuna maka kana so ka samu kawai za ka gan shi ne. Kuma duk abin da ka ce a kawo zai zo gabanka. Shi sa abin da ka yi tunaninsa malam za ka gan shi. Yanzu wani lokacin sai ka zo na ko ina zan samu kaza, sai gashi kai malamai aljanna yayi, eh aljanna ta yi. Allah ce kun ga wannan nuzulan min gafurir rahim, ya ce wani masauki ne daga Allah mai gafara mai jin kai, masaukinsa ne ya sauke ku a ciki. Shi sa ce da kai huludun wala maut, ku je ku dawwama ba mutuwa, kowa je ya dawwama a ciki. Allah ya fi ƙarfin wannan. A je a ta zama ba mutuwa, ba tsufa, ba ciwon kai, ba rashin lafiya, ba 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 abubuwan banza duk babu su, ba ɓacin rai, ba baƙin ciki. Wa man salaha min aba'ihim, waɗanda suka zama mutanen kirki daga cikin iyayensu, wa azwajihin, da matan da kuka aura, matattakinku, su ma suka zama mutanen kirki a ciki, su ma za a haɗa aljanna. Kana aljanna suna aljanna. Wala idan mutumin banza ne shine ba za ku haɗa da shi a aljanna ba. Allah ya ba mu labarin akan wani zai ce inni kana lime qarin, ina da wani aboki da ma a duniya, yana ce da ni kai kana da cikin mutasan masu yin gaska, ya ce a fa hal antum mutali'una, bari mu leƙa magani.
Fattala, sai a leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai a gani tsakiyar wutar jahannama ana dukansa. Ba tausayi. Qala tallahi in kitta me laturdin, ce kai ka kusa ka batar da ni. Walola ni'matu rabbi, da ba da ni'imar da Ubangiji na yaman ba, la kuntu muna muhdarina, da ina tare da kai ana ba mu kashi yanzu. Amma ni na fi ƙarfin wannan, Allah ya tsine ma. Shi ne aljanna yi. Dan wuta ai shi ba mai ciwa a tosaya masa, Allah ya tsine mar ne. Yan tudun la'arafi idan aka karkato da hankalinsu suka fuskanci yan wuta, mai suke cewa? Allah kar ka sanya matsa kamun da wayannan yan iska. Su ne zalimi na yi. Wato za ku ji kalmomin kamar ba daɗi, malam haka take ga ɗan wuta. Idan ba ka son kalmar nan kar ka shiga wuta. Ita kuma wuta shigar ta wahala gare ta. In kaga ka shiga wuta malam kai wahala, kai aiki. Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran me hamiya, wallahi sai kai aikin wahala ka shiga wuta. Wahala za ka yi, za ka yi zina, ka shiga lungu ka ɓoya, faƙutila kai faƙaddar, ka zagaya can gurin, ka je nan, ka siyo can gurin, ka leƙa, ka ji mota ta yahon, ka fito ka leƙa, ka yi kada, subhanallahi. Wadda aikin so kake ka shiga wuta. Ko za ka sha ƙwaya, ka leƙa ka tabbatar ba ɗan sanda, ka tafi gurin yaro ɗan ƙanƙanin ka, yaro ɗan cikul, zai ce ya abarce. Yaro ɗan ƙarami ya ce abarce, kai kuma da geme-geme da kai ka ce eh abar. Yaro ji kanka sai ya ɗan baka wasu abubuwa na afawa, sai ya ce ka afa, sai ka afa, sai ka haukan sati biyu. Kana ta zagaye-zagaye kada a gane, kuma wannan aikin za ka yi sai ka shiga wuta. To haka ana shiga wuta, amilatun me nasiba, aiki ake yi tsagwaransa mai kuma ɗumbin wahala sai a shiga wuta. To man salaha min aba'ihim, waɗanda suka zama mutanen kirki cikin iyayensu, wa azwajihim, da kuma matansu da suka aura, za su shiga aljanna in su mutanen kirki ne, wa zuriyatihim, da kuma ƴaƴansu da jikokinsu in sun zan mutanen kirki, sai Allah ya haɗa ku aljanna gaba ɗaya. Shi yasa Allah ce ku anfusakum wa ahlikum me nara. Wato babu daɗi a ce yanzu ka wayi gari kai ɗan aljanna, matanka ma a ce sun kai huɗu, dukkansu maman wancan aljanna, maman wancan aljanna, maman wani ɗan aljanna, wanda ma bata haihu ba ita ma yar aljanna, duk a haɗa su suna aljanna. Ƴaƴanka ina wane da wane da wane da wane, kowa na aljanna. Ka ɗaga kanka, babanka, mamanka ana aljanna, faɗa mu wace ni'ima ce ta kai wannan. To amma in kaga ka samu wannan, ka yi tsayuwa tsayin daka wajen kaga cewa ka ba su tarbiyya, kuma ka ƙi yadda ko suna so ko ba ka so, ba sa so, wannan aljannar dai sai an shige ta. Har yaro ya karɓi abin, ya fahimci abin, matarka ta karɓi abin, ta fahimci abin, iyayen kuma su fahimci kirkinka, kai ba su zo suna binka akan hanyar da za su shiga aljanna ɗin gaba ɗaya. Allah ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, ga kuma mala'iku su kuma za su rinka shiga gurin 'yan aljanna daga kowace ƙofa. Kowace ƙofa mala'ika zai zo shiga. Ba fa zai rinka shigo ma aljanna, a'a, kai aljanna taka ce. Kuna fahimta? Ita aljanna ta waye? Taka ce. Taka ce sosai, ba ta wani bace, taka ce aljanna, taka ce, taka ce kai? Ta wace? Kuna fahimtar magana? Yadda kake jin aljanna nawa ne, ba naka ba ne, nawa ne. Kowa ya zo sai ya ma sallama. Eh, me ya faru? Malam ga ni'ima ko ina malam. Malam rayuwar ta yi kyau. Nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi mu ji waɗannan mala'ikun wai in sun shigo me suke cewa. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Ya ce malam tambayan shi shine mutum ne yana kan bashi Kuma Yana kan bashi, yana cikin bashi.
Yana me? Yana cikin bashi.
Cikin bashi.
Ana bin shi bashi.
Ana bin shi bashi.
To, na fi son wannan kalma, ta fi min daɗi.
Ya ce kuma mahaifinsa yana da kuɗin biya mai, amma ya ƙi biya mishi. Ya ce sai ya yi saci kuɗin mahaifin ya biya wannan bashin ba tare da mahaifin ya sani ba. Menene hukuncinsa?
Wato barin fito da tambaya sosai, bari ka ɗan taimaka min. Barin ɗan ƙara faɗa, in haka ne sai ka abin nan. Mutum ne ake bin shi bashi, yana da kuɗin biya kuma ya ƙi me?
Mahaifin na da kuɗin da zai iya biya ma
Mahaifin na da kuɗin biya Ya biya wa ɗansa bashi.
biya ma yaron bashi. Yasa, amma ya ƙi biya ma ɗan nasa ba.
Me ya haɗa shi da ɗan? Shi zai riƙa biya masa bashi? Wani irin ɗa ne wannan? Babanka ne zai biya ma bashi? Kuma tun da ya ƙi biya sai ka je ka ƙara sato kuɗinsa ka biya bai. Ka ci haram, ka ci haram. Da ka gane ba haƙƙin babanka ba ne ya biya maka me bashi. In ka ciwo bashi, kai ka ciwo bashinka. Har mu kuma tunƙaho ka ciwo bashi, baba na da kuɗin da zai biya ma. Kuɗin babanka naka ne? Bari in baka labari, kuɗin babanka na babanka ne. Yana da dama ya kashe kuɗinsa ya yi abin da ya gama da shi. Wani abin da ake cewa wai a samu uba wai sai a ce wai yana yi wa marayu asara. Wani wara yake wa asara? Kuna nan da rai ko ba marayu ba ne? Wato tun yana raye kun kashe shi. A'a, dukiyar tashi ce, amma daga ran da ya mutu dukiyar ta zama mai taku, amma ta zama taku da sharaɗi idan ba ku kashe shi ba. An ce mu'ajil ma'azuri qabala anihi kad ba bil khusrani ma'a hirmanihi. Idan aka ga kuna da sa hannu a kashewa uban, ko kun yi mitin tare kuka ce ga yanda za a yi a halaka uban kada a maka za, kuma sai ya mutu, ba ku da ko sisi da za a ba ku cikin dukiyarsa, ko da ko kotu ta sake ku. Ana tare da ni? To da haka idan ka ciwo bashi, kai ka ci bashinka, kai ka ci bashi, ka je ka nemi kuɗin masu bashi ka me. Kuma yanzu ka je ka zo ka saci kuɗin dukiyar babanka, ka ƙara yin babban mai laifi. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, don Allah ina so ka ƙare mun bayani akan bidi'a, wannan bambanci tsakanin bidi'a da sunna.
To abin da ake nufi da sunna shine abin da manzon Allah sama ya karantar ya kuma aikata ko aka yi a gabansa bai ce komai ba. Bid'a kuma wani abu ne wanda kai ne ka zauna a karan kanka sai ka ga haka ya kamata a yi, sai ka kirkiro abinka kuma ka ce addini ne. Wannan shine bambancin su kawai, wallahu a'lam.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce da Allah malam, tambaya ta ita ce menene ke saka forex trading ya zama haram?
To gaskiya na sha faɗa ba ni da ilimi kan forex mai trading. Yanzu ka tambaye ni ya ake wala ban sani. Gaskiya ban sani ba, ni ma ba na yi, kuma ni ban san ma yanda ake mi yi ba. Haka ba zan iya ba ni da ansa da zan iya bayarwa akan abin da ni ma ba ni da me ilimi a kansa. Ina ji dai mutane suna rawa da ansoshi a ciki, amma ni ban taɓa shiga ba, ban san ya ake yi ba, ban san nitty gritty ɗin for, ban san komai a kanta ba gaskiya. Da haka ina kallon akwai malamai waɗanda yake su kuma sun yi ninkaya cikin waɗannan mai harkoki, na ganin aje a same su, amma gaskiya ni ba ni da ilimin forex trading. Da haka ba ni da ilimin haram ne ko kuma halal ne. Hasalan ma abin da na shine ba na yi. Na'am.
Na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya haɗa ni da kai da 'yan uwa gidan aljanna gaba ɗaya. Ya ce malam, da Allah ni da ɗan uwana ne muka je siyo irin kajin nan da ake packaging a supermarket. Bayan an dafa mana sai ya ce ba zai ci ba domin yana shakkan yankan, har ma ya tasirin hakan ga iyalaina. Ya ce malam, don Allah ina son ƙarin bayanin akan matsayinsa.
To a ƙa'ida ta shari'a duk abincin da aka yanka, bai ma'ana aka samu wani abinci aka zo aka yanka shi, Idan dabba ce ko kaza ne ko kuma wani abu, to za a yanka. Idan aka yanka kuma za a ci. Idan musulmi ne zai yi bismillah da sunan Allah zai yanka shi. Idan ba musulmi ba ne, ya zama kirista ne ko ba yahude, in dai ya masa yanka na shari'a, bi ma'ana ba murɗe masa mai wuyaye ba, ba danne shi ba, ba shokin ya sa masa ba, shi ya yanka da kansa kuma jini ya mai ya fita, to shi ma ana ci kamar inda shari'a ta tabbatar mana. Amma idan kuma mai bautar gunki ko wanda bai da addini ya yanka, ko bismillah ya ce yanka, ba za a ci ba. Ina fata an fahimta. To shi kuma kwata-kwata duk yankansa ba za a ci ba. Irin waɗannan abaibatan da muke kira forest food ɗin suna da abin da muke kira, za ka gana rubuta halal a cikinsu. To da duk wanda kaga an rubuta mai halal, shi kenan halal ne. Ana nufin ya bi ka'ida da kuma sharaɗi na me na yanka na addini. To shi kenan, tun da an rubuta halal sai ka tsaya a ka'ida. An aka faɗa maka magana ka yarda da shi kawai, sai idan dalili ya me ya tabbata cewa abin da aka faɗa maka ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. Amma kaga an rubuta halal, to amma inda ba a rubuta halal ba, to gaskiya ina baka shawarar ka me ka kauce. Wani lokacin ba mu ba, har mu ɗin nan gurin muna wani ana shirme, har wanda ake yankawa na sha faɗa. Domin shi shari'a idan ka yanka dabba dole ka haƙura wannan yankan da kamar shi zai kashe dabbar. To nan gurin za ka tara musamman mahuta dalla a ji tsoron Allah. Za ga an yanka kaza tana furfur sai a jefa ta cikin ruwan mai zafi, ta zama mushi. Domin yanzu me ya kashe ta? To ina fata an fahimta. To da haka abin da ake buƙata ya kasance duk abin da aka yanka a bar shi wannan yankan ya zama shine mai sanadiyya da kuma ƙarshen mutuwarsa. Amma ba abu ko yana motsi ba sai kaga an fara a ci, ko kuma dabba an yanka ta bata gama mutuwa ba sai a fara mai feɗe ta. To kaga wani abu ake yi daban kuma a kanta. Da haka a bari ya mutu ya yi sanyi, to kan nan kuma sai a yi mai sai a ci. Ban san gaggawar da ake ba. Hasali wannan abin bana yana da nashiran, amma Allah ya maka afuwa ya ce ba komai ka je ka ci a ciki. Allah tare da ni, Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Ya ce malam da Allah tambaya na a nan shine menene mutumin da ya zo masallaci sai ya samu an sallame sallan isha'i amma ya samu raka'a biyu na ƙarshe. Ya ce shin malam raka'a biyun nan da zai mayar zai cika zai yi su a sirrance ne ko kuma a bayyane?
Duk wanda ya yi siyayi in ya ga dama ya yi sa a bayyane ya karanta Fatiha da sura, in ya ga dama ya karanta Fatiha zalla, dukkaninsa a sirrance ya yi. Dan manzon Allah sama a aikace bai gada mana yadda ake rama mai wa'annan sallolin da aka rasa su ba in aka samu wani abu daga cikin rukuwoyin. Manzon Allah a cikin tarihi mun samu ya rasa sallah so ɗaya wanda za mu ce ya rasa raka'a guda, ɗayan kuma bai ma rasa raka'a guda ba, wanda aka dawo daga yaƙin Tabuka. Kaga ai wanda su da shi da Mugira bin Shu'ba suka fita, kan nan Abdurrahman bin Auf ya ja sallah ta asubahi, kaga ya samu an yi raka'a nawa ɗaya. Amma tun da asuba ce dama gaba ɗaya Fatiha da sura ne ake yi a bayyane, so shi ne muka samu. Sauran kuma manzon Allah an fara sallah ya shigo ciki, ba mu da labarin ya menene ya yi a ciki. Kan nan kuma sahabban manzon Allah ba a samu suna ma rasa sallolin ba, irin ba a samu ba. Da aka shi yasa ba a yi ma rubuce-rubuce a wancan lokaci sosai ba, sai daga baya aka zo ana ta ce wani ya rasa raka'a ɗaya, wani ya rasa raka'a biyu, wani ya rasa raka'a uku, wani ma ya samu sujada, wani ya samu kaza. Irin a can ɗin ba a ba ne wanda take ma'arufi ba gaskiya sosai. To amma duk da haka akwai hadisi shamili wanda yake ɗaukar fasarori da kuma ayyuka daban-daban. Misali itu salatu alaikum sakina fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum me fa'atimu, ko kuma ma fatakum faqadu, ko fa'atimu ko faqadu. Ina fata an fahimta. Imamun Zaila'i cikin Nasbur Raya ɗinsa na ga ya wasu maganganu masu ban sha'awa ga malamai masu karatu za su gani. Ya kawo magana na wani Abdulhadi a cikin littafinsa da yake cewa ai fa'atinmu da faƙadu duk ma'ana ɗaya ne. Ya ce duk ana nufin cikawa. Kenan abin da kar samu a sallah ya ce farkon sallah ne. Kenan baka fara sallah daga ƙarshe, kana fara sallah daga me farko ne, da haka ragowar za ka kawo, ba wai abin da ya kubce maka ba. Ya ce ai faƙadu da fa'atinmu duk ɗaya ne. Ya kuma kawo ayoyi na Alƙur'ani.
Wanda aka yi wa'annan me a maganganun a ciki. Misali, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda me ilayka wahyu. Me yuqda, a rama ko kuma a cika? Fa idza qadaytum me manasikaku, ya ce ba qadaytum na rama ba, na me na cika manasikaku ne. An gane? So ya kawo irin wa'annan ayoyi don ya nuna maka ai alqada bi ma'anar itmam, ana nufin cikawa. Wasu kuma suka ce a'a, sai nan dai akai za ga hatta kaifiyar ramuwar a Malikiya za ka tara akwai dan bambanci, za ka tara kaifiyar tana bambanta, wata kaifiyar tana zuwa da cikawa, amma kuma wajen ƙira'a din sai ta zo da me, da ramuwa. To amma duk da haka ba mu samu inda manzala ya ce in aka yi raka'a kaza ka rasa kaza, to in ka tashi rama ka karanta kaza da kuma kaza a ciki ba, babu wa'annan bayanan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a rasa sallah. Mafiya akasari a lokacin za ka tarar mutum ka ga yana cikin damuwa, sai ka ji mutum ya ce da kai ya rasa kabbara harama, an yi baya cikin masallaci ko an yi sauransu, irin abin da yake damuwa ke. Amma dai wannan hadisin da ya warware komai na future. Shi yasa muka ce duk wanda mutum yayi, ko ka karanta Fatiha da sura a bayyane, ko ka karanta mai Fatiha a sirrance gaba ɗaya, ina kwaɗayin a ce duk wanda kai a cikin me yayi, ka dai duba wanda ka fi samun me nutsuwa da shi. Allah ya jagoranci. Kan nan kada ku manta abin da yake wajibi a sallah ma Fatiha a cikin karatun Qur'ani. Da haka in ka karanta karatun Qur'ani, ka karanta Fatiha a sallah ta yi. Ina fata an fahimta. To da haka ga kenan karatun Fatiha dama shine me aula, ko baka karanta sura ba babu laifi, sallah ka ta me ta yi. Allah ya sa mu gani.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce da Allah malam, ina son ƙarin bayani a cikin mamu a cikin masallaci, mamu ya ware wuri na musamman ya ce wurin shi ne, ba wanda zai zo ya tsaya a wurin lokacin sallah.
Manzon Allah ya haramta a cikin hadisi ingantacce. Na taɓa yin huɗu ba a kanta a masallacin da na ja hadisin cewa manzon Allah ne ya haramta mutum ya ɗauki wani bugire a masallaci khasatan lahu, kamar inda raƙumi yake yi, ba a yi. Kenan ba za ka zo ka ci wannan gurin me naka ba ne, ba wanda ya isa ya zo masallaci, ba yin haka. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, ba a yi kuma bai dace da masallaci ba. Ina fata an fahimta. Da haka wanda ya zo da wuri dai ana so a rinka zuwa da me da wuri. Idan ka zo da wuri sai ka zo sahun gaba, idan kuma kai yaro ya ɗan cikul sai mu mai da kai baya. Na'am. Wanda ya riga kowa zuwa sai ya shiga gaba ya zauna. Sai ya shiga gaba.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce na Allah malam, ina neman ƙarin bayani.
Na'am.
Ya ce shin idan mutum na da arziki da sai ya dawo arzikin ya rabu da shi, wannan na tabbacin cewa ba zai ƙara samun arziki ba?
A'a, a'a, wannan baya cikin malin safi. Ba wani abin da yake ja a ce mutum ba zai ƙara samun arziki ba. Akwai wanda yake da yayi arziki ya karye, ya kuma yi, ya karye, ya karye, ƙarshe kuma ya mutu da arzikin. Da haka duk yana faruwa. Da haka wannan ba dalili ba ne gaskiya. Kada ma mutum ya kawo wannan ayan mutum ya arziki ya karye shi kenan arzikin ya tafi, ba haka ba ne. An gane? Da haka in kai arziki ka karye, ka ƙara yunƙura ka miƙe, ba maki Allah ya ƙara maka me wata ni'ima da ta ma fata mai ta da. Ana iya samu wani ya arziki ya karye, in arziki ya tashi dawa sai ya ninninka wanda ya mai a baya. Amma kai ma ishe ka misali, ka fahimci ashe ana iya mai karyewa. Da haka sai ka yi amfani da arzikin da ka samu nan gaba, kai kuma ka nemi yardar Allah tabaraka wa ta'ala da shi. Ka tuna nasiha da aka yi wa Qaruna, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ina ganin nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Ce da Allah malam, kar a manta da Allah a yi jan hankali yanda malamai da limamai suke jan hankali lokacin gwamnatoci da suka wuce akan sallah da za a yi a alkunut, sallan a dinga alkunut a cikin sallolinmu na nafila da masallatanmu saboda bala'i da fitina da arewa take ciki. Ya ce wallahi malam, muna cikin wani yanayi a ta azumi akwai 'yan uwanmu musulmai a wasu garuruwan da wallahi ba su azumi a cikin kwanciyar hankali.
To muna ma addu'a ne. Abinda malami zai iya sai dai ya addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ne sauƙi. Kuma abin ba magana arewa ba ne, ko ina ne da ake da fitina Allah Ubangiji ya yi fitintunu.
Kuma a ci gaba da yin addu'a. Ba wai ka ce a yi alƙunuti ba, ba shi ba ne wannan. Kuma umarni ake ba malamai, kuma malami ba za ka zo ka ba shi umarni ka ce ga abin da kake so a yi ba. An gane me nake nufi? Kawai dai a yi addu'a. Ana yin addu'a nan cikin kunuti, ana yi a cikin sujada, ana yi a cikin dare in aka me tashi, ana yi a lokacin sallar Juma'a. Idan muka zo na sai mu ta addu'a. Mu dai abin da za mu iya yi kenan, duk ɓangaren malami a yi ta addu'a. Kan nan aka zauna da iyali ma aka ɗan ci abinci sai a addu'a. Wa bil asharuhum yastaghfirun. In aka tashi aka yi sahur a nemi gafara Allah kuma a yi mai addu'a. Ranar Juma'a, musamman ranar Juma'a sallar la'asar, cikin sujjada ta sallar la'asar ta ranar Juma'a, ana kallon wakatil ijaba ne. Shi ma kowa ya wannan addu'ar a zuciyarsa da kuma a bakinsa, ya ambata ya ce Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka yaye mana fitintunu, kuma duk abin da ya dame mu Allah ka yaye mana shi. Wannan addu'a a ta yi kuma a yi ta maimaitawa duk inda aka zauna a yi ta, ba kawai sai a lokacin sallah ko lokacin kunuti ba. A yi ta yin addu'a. Aka samu gaba, Allah ka yaye mana. In muka samu gaba muka zauna, Allah dai ka yaye mana, Allah ka kawo mana mafita. Idan laifinmu ne kuma Allah ka yafe mana. Mu ci gaba da yin istighfari mafiya akasarin lokaci. Man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin mai faraja. Wanda ya lizinci istighfari, duk wani kunci Allah zai sa masa mafita a ciki, duk wani damuwa kuma Allah zai yaye masa. Kaga kenan lokacin yin mai istighfari ne. A gaya ya mutane a yawaita istighfari, mu ta neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kawo mana mai sauƙi, kuma sai Allah ya yaye mana. Allah Ubangiji ya yi gaba ɗaya, Allah ya yaye mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.